Hajiya Zinatu, Hajiya Khadija. Abin da ya sa na tara ku na ce ina son mu zauna da ku. Ina so ne in muku bayani akan matsalar da nake gani yawanci take ta faruwa cikin gidan nan, wanda ni a tunanina da ni da ku duk abu ɗaya muke yi. Idan matsalar nan ta faru ko ta same mu, gaba ɗayan mu ne. Idan kuma muka taru muka yi ƙoƙari muka ɗinke ta, tamu ce. Da haka ina son dan Allah ya zama na to kun mai da hankalinku akan yaran nan. Ba na son in rinƙa ganin rigingimunsu, domin na fahimci cewar yawanci rigingimun da suke yi ba su wuci matsaloli irin na kuɗi ba. Ni kuma kun sani ban da matsala ta kuɗi. Duk sanda aka ce ɗana yana da buƙatar wani abu na kuɗi, ni ban da matsala da wannan. Da haka ina son dan Allah ku yi ƙoƙari ku ba da gudunmuwarku sosai wajen duk abin da zai biyo baya ya zama na to in na fita tamkar ina nan ne, in je in dawo in tarar da gidana cikin aminci da salama. An gane wannan? Kuma na so in sanar da ku da wuri, sai ayyuka suka yi min yawa. Tunda na fita ofis ban samu damar zama ba. To dama ina son faɗa muku ne goben Allah ya kai mu zan yi tafiya, zan fita ƙasar waje, kuma zan yi sati 2 kafin in dawo. Dan a yanzu haka na riga na yi booking ɗin flight ɗina, an riga an mun booking ɗin komai, so goben Allah ya kai mu zan tafi. Ina son kan Allah ya dawo da ni ya zama na to tamkar ina nan. Kula da yaran nan yanda ya kamata. An gane wannan? To masha Allah. Hajiya Zinatu, me zaki ce?
To Alhaji, mu dai fatan da za mu maka, Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya.
Amin.
Kuma insha Allahu za mu zauna lafiya, za ka da ka same mu lafiya, babu abin da zai faru. Za mu kula da 'ya'yan nan insha Allahu, za a haɗa kai.
Madalla. Hajiya Khadija, za ki ci wani abu ne?
To Alhaji, Allah Ubangiji ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya.
Amin ya Allah.
Amma ni wani abu da nake gani Alhaji, wannan yawan ba wa yaran nan kuɗi, kana ga ba zai ja musu matsala ba?
Hajiya Khadija ke, kullum ina ankarar da ke shi ɗan zamani idan baka yi ƙoƙari ka yi controlling ɗin shi da biya masa buƙatunsa, to daga nan fa yaro zai samu kafar da zai je ya yi wani abu a waje. Duk abin da za a yi ya zama na to rigimar cikin gida ta fi. A ɓarki da in aka abin nan a ɗinke ta shi ne kawai. Wannan ba wani abu ba ne ba, insha Allah ƴaƴana ba za su yi lalacewa da ake ganin cewar wani abu zai iya biyo ba. Ku dai a matsayin ku na ku kuka tsuguna ku haife su, ku musu addu'a. Ni ma ku taya ni da addu'a.
Insha Allah.
Mu samu haɗin kai.
Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai.
Amin ya Allah. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Na gode sosai.
Mun gode Alhaji.
Kaga, ba ni wannan.
Salamu alaikum. Malam dan ba.
Kai da Allah da ka samu.
To ya aka yi ne?
Ka je kai wani wannan mangajin kai da ƙiƙin ina ne mahaukaci kawai.
Ni ke ga wannan magana?
Allah ya fara can an faɗa masa da ƙiƙin banza da ƙiƙin wofi kawai. Ka je kai wani babban bangaje ne kake yi?
Ni ma. Ni ne fa.
Kai ni wa
Ni kika mara?
an mare ka me za ka iya yi? Malam ba an da Allah ka yana da. Mahaukaci da ƙiƙi kawai wanda.
Lalle wannan makarar. Ya abokina. Allah wannan yarinya a ina take? A rashin girman wanda na ta ni in ce yarinyar na irin na take. Wallahi sai ta yi baki. Wallahi wallahi na ka yarinyar.
'Ya'yan gidan nan ba su da mutunci. Yanzu aka suka wulaƙanta falon nan, kowa ya kama ya ficewar shi. To zan yi baƙo kawai sai in kawo shi cikin wannan dattin. Zan kira mai gadi sai ya gani. Me gadi!
Wani ɗakin ku sani soyayya ka take har gun Allah inda rai da rabo.
Me gadi! Hauro sama. Duk ƙazanta, ba mata ba manya ba yara duka.
Ni Faruku Fatima ke zan ɗauka.
Shin ka ga damar haurowa?
Allah ya taimake ki.
Kai yanzu kiran ma kawai ka hauro saman ma sai ka ɓata mutum lokaci. Kai komai dai sai ka sa mutum ya hayaniya ya yi magana.
Allah ya taimake ki, ai kin san daga ƙasan zuwa sama akwai ɗan distance.
Wani tafiya ne da ƙasa zuwa sama, kana abu sai ka ce mace salo-salo.
To tuba nake yi, tuba nake yi.
Eh, falon nan ne. Ka ga dai yanda yayi datti ko? To zan yi baƙo ne. Ina so ka gyara min shi sosai da sosai. Kan na zo na ga ba daidai ba.
Insha Allah.
Kar ka kunyata ni.
Yanzun nan zan gyara.
Wani ɗakin kun
Ka gyara shi, kar ka kunyata ni.
Allah ya
sani soyayya ka take har gun Allah inda rai da rabo.
gani bai kamata.
Ni Faruku Fatima ke zan ɗauka. Bandakin ku kun sani soyayya ka take har gun Allah inda rai da rabo. Ni Faruku Fatima ke zan ɗauka. Bandakin ku.
Yarinyar nan ce ɗan Barau ba.
Oga za
Ku buga kawai.
Kai, kai, mai gadi. Wa kaga ya shiga ɗakin nan?
Da ɗaki kuma?
Eh, wa kaga ya shiga yanzu?
Ba wanda na gani nan ma da kika gani, Fatima ce ta ce in zo in goge mata za ta yi baƙo.
To ko in dai babu wanda ya shiga, sarƙa ta nema na rasa, tabbas sai ka ɗauka.
Sarƙa kuma a ina?
Eh.
Ka ce Rahama ce kaɗai ta shiga, Rahama ba ta shiga ɗaki ta ɗaukar masarƙa ba, saboda haka wallahi tallahi in ke ba kai ka ɗau sarƙar nan ba, to wa ya ɗauka?
Wallahi Hajjaji ni ban shiga miki.
Ka daina cewa wallahi, da gari sai kai a gidan nan sai ita, ka ce ta fita, to wa shiga ya ɗauka?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
In ja masa salati kake?
La ilaha illa.
Za ka yi salati sai zuwa gaba idan ta tabbata cewar kai ka ɗauki sarƙar nan, to wallahi wallahi ka daina aiki a gidan nan. Zan kira wanda zai zo ya duba min yanzu a binciko min inda sarƙar take, in kai ne ma ka shiga za ka fito, kuma wallahi in ta fito in dai kai ka ɗauka zaman aikinka a gidan nan ya ƙare. Wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Dakin kukun sani soyayya ka take har gun Allah inda rai da rabo. Ni Fatima ke zan
Malam Faruk mai gadi.
Allah ya taimake ka. Barka zuwa.
Lafiya na ganka cikin damuwa?
Ai dole ne ka ganni a cikin damuwa saboda kaga an je a ɗakin Hajiya an yi sata. Ni kuma ba wani abu ne ya kai ni cikin falon ba ma, zuwa ne ina goge-goge. Aisha ta ce saurayinta zai zo za ta yi baƙo, na shiga ina goge-goge, ashe an shiga an mata sata. Kuma tana fitowa bata ga kowa ba ta ce ni ne na ɗaukan mata.
Allah gafarta malam. Duk da ban yi maka bayani akan me yasa na kira ka ba, amma na san kana da san me yasa na kira ka. Sarƙa ta na nema na rasa a cikin ɗaki, kuma ina da yaƙinin za ka bincika ka ga waye ɗauka.
Eh, yanzu dai cikin ikon Allah ba mu dai muke ba, Allah shi yake yi. Za mu faɗa mai kuma za mu duba. Insha Allah abin da muka gani za mu faɗa miki.
A cikin gidan nan?
Kaga dole in hargitse in shiga cikin damuwa. Kuma gashi ƴan matan gidan nan kowa zargi na suke, wannan baƙar maganar ta daban, wannan baƙar maganar ta daban. Yanzu dai in taƙaice ma Alhaji ake jira i dawo daga tafiya a gaya mar ni ne sata. Kaga ban san hukuncin da zai yanke min ba. Dole ne in damu ai, ko ba haka ba?
Kar ka damu. In dai wannan matsalar ce, zan yi ƙoƙarin ganin dukkan matan da suke gidan nan suke takura ma, zan yi ƙoƙarin ganin na kau da wannan matsalar.
Masha Allah, na ji daɗi. Yanzu Alhaji dai maganar da nake so in gaya ma. Yanzu na ga su Hajiya sun kira wani malami suna sama, wai zai gaya musu wanda i sata, malamin irin na duban. Haka ka je ka same shi ka a zo a yi ɓanna.
A gidan nan?
Ƙwarai ma.
To kar ka damu, ina zuwa.
Lafiya.
Bani ɗakin kukun sani soyayya ka ta.
Wai oga na yarinyar nan ta shiga ne. Kai ba kai kake mun sa wanta ba, ina yarinyar nan take? Yarinya karama ta zo tana ba mu wahala.
Za ga madara ta jiya ce bata gama saki.
Ga karamar yarinyar nan tana ba mu wahala haka. Mu ta nan ina tunanin zan same.
Bani ɗakin kukun sani soyayya ka take har gun Allah inda rai da rabo.
Yanzu dai alhamdulillahi akan abin da muka duba muka gano, mun gano wanda ya ɗau miki sarƙar nan da yardar Allah.
Wa kenan? Faɗa mana sunansa.
To da yardar Allah dai abin da muka gano ba kowa ba ne ba, shine
Kai! Waye wannan?
Ajiya, wannan wani ne ya shigo mana guri ko sallama babu.
Yaro na ne.
Wannan yaro baka da tarbiya ne? Wannan yaro mara tarbiya haka ka shigo mana guri ko sallama ba, baka san darajar manya suna zaune suna magana ba?
Mommy, mommy, wane wannan, waye kashi gidan nan?
A to su iyayenka ne, in ka musu rashin kunya ba matsala, mu malamai ne. Yanzu idan ka matsa za mu iya shanye ma ƙafa ko hannu.
Ki tashi ka fita.
Ai dole ya zo yana hargagen banza, ai shi ɓarawon ya san kansa.
Kai, mu muka haife ko kai ka haife mu? Da za ka zo ka tsaya akan mu kana mana faɗa, na kira mutum ka zo ka sa shi gaba ka riƙa faɗa.
Momi, duk fa irin waɗannan malaman tsubbu su ne suke haɗa rigima a cikin gida.
Bani ɗakin ku kun sani, soyayya ka take har gun Allah.
In ma me ba ni na kira shi ba, ko kai ka kira shi?
Kin ku kun sani, soyayya ka take har gun Allah.
Zuwa suka biyo ki.
Soyayya ka take har gun Allah, inda rai da rabo. Ni Faruku Fatima ke zan ɗauka.
Faruk! Au shine dan wulakanci kana ji ina maka magana amma shine ka ƙarasowa inda nake har sai da na zo inda kake.
Wallahi ban ji ba, ina nan ina ɗan shanya ne. Kin san an bani wasu.
Ni yi shiru ja jiki ƙarfe baki. Kai wai kai wani irin wahalalle ne kai? Kai wani irin ɗan tafiyar kafa ne? Kai bokon dare kai ne? Dan me yasa zaka shiga har cikin falon maman mu ka je ka ɗauka mata sarka? Daman tsohon barawo ne kai ba mu sani ba. Tsafin rashin kunya yanzu kai duk yadda da muka yi da kai a cikin gidan nan a amince maka amma ka rasa me zaka yi sai sata? Ka rasa me zaka yi sai sata?
Ki haƙuri.
Tsabaratan kai ba gidaje ne? Ka ɗauki kafa ka wuce falo ka shiga har cikin ɗakin mamanmu ka ɗauka mata sarka. Wallahi ka ji kunya, ka bani mamaki wallahi. Ban taɓa tunanin kana da son zuciya irin haka ba sai yanzu wallahi. To wallahi bara ka ji daga yau sai yau kan na ƙara ganin kafarka a cikin ɗakin mu, kan na ƙara ganin kai gangancin taka falon su mama bare ka je ɗakin mu kai sata. Ka ji ko baka ji ba?
To shikenan, na ji, zan kiyaye insha Allah, ba zan ƙara shiga ciki ba.
Bani da haƙƙi,
Wallahi ka ji kunya, son zuciya a ce ka rasa me za ka yi sai sata ga mutanen da suka yi da kai suka baka amana amma su za ka ha'inta.
bani da haƙƙi, bani da haƙƙi,
Ki yi haƙuri, satar sarƙa da kike cewa na shiga na yi, wallahi ba ni na shiga na ɗauka ba.
bani da haƙƙi,
Kuma kin san ai wannan cin amana ne.
bani da haƙƙi,
Ta ya za a an yarda da ni an amince da ni shiga har ɗakin babarku in ɗaukan mata sarƙa?
bani da haƙƙi,
Ai wannan kin san ba abu ne mai yiwuwa ba.
Tun yaushe kuma ana kallon idon ka inda kake kifi kifi da ido, ana kallon zubin ka an ga kayi zubi da marasa gaskiya.
bani da haƙƙi,
Wallahi wallahi a hirɗinka ka san halina, ka san wace ce ni. Na rantsi da Allah idan ka ƙara zuwa inda muke ko wallahi sai na yaga ka. Sai na maka rashin mutuncin da baka taɓa tunanin zan maka shi a cikin gidan nan ba. Kar ka ƙara zuwa inda muke, ka ji ko baka ji ba? Kar ka ƙara ɗaukan ƙafa ka je har falon mu ballantana kai mana halin tsira. Sha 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 kawai.
bani da haƙƙi, bani da haƙƙi, bani da haƙƙi, bani da haƙƙi.
Subhanallahi sir.
Bandakin ku kun sani, soyayya ka take har gun Allah, inda rai da rabo. Ni Faruku Fatima ke zan ɗauka. Bandakin ku, bandakin ku, bandaki, bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku. Asali